Zai fassara Shehu Ibrahim, Halifan Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. Bayan Annabi Isa, Ubangiji wancan ayan da muka karanta jiya, na zalika Isa ibn Maryama, ma kana lillahi fi Maryam subhana illa qad amara man ma kullu kun fayakun. Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu, hadha siratun mustaqim. Fahtalafa al-ahzabu min bainihim. To, bayan nan sai aka samu kuma watan, aka samu ikhtilaf tsakanin ƙungiyoyi, wato mutanen tsakanin Yahudu da Nasara. Su akwai masu cewa ai shi Annabi Isa ɗan Allah ne, shi ɗan Allah ne. Akwai masu cewa ita Maryam ita ne, gashi ne da su canja tsakanin su ne. Nasara suna masa, tsakanin su Yahudawa suna masa mummunan zato saboda cewa mahaifiyar shi ta haife shi bai da uba. Wailul lil ladzina kafaru min mashhadi yawmin azim. Fa wailul lil ladzina kafaru. Ai azaba ta tabbata ga waɗanda suka kafirce wa Allah min mashhadi yawmin azim. Wato ranar da kowa zai za a halarta, ranar babbar rana, wato ranar kiyama kenan. Wato shi yana gaya mana a nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutanen Annabi Isa za su kasu kashi 72. Ya ce shi ma al'ummarsa za ta kasu kashi 73, illa wannan wacce yake kai ita ce za ta kai, ita ce har abada ba abin da zai same ta. La tazalu ta'ifatu min ummati. Saboda in ka duba tun da abun ya taso, shi dai ɗan adam daman shaiɗan ya kulla da shi, ya isa kawai ke. Da aka zo aka samu wannan annabawa suka zo, aka ga dama su annaba suna zuwa suna yaƙi ne, suna wayarwa mutane da kai daga sharrin shaiɗan da sharrin duniya. To sai zama kullum su kuwa mutanen duniya dama aiki biyu ake yi. Shayaɗi suna aikin su wanda suke neman su raba mu da Allah, su kuma annabawa Allah ya to su kuma su kira mu, su ana su kai mu gaban Allah. Sai abubuwan suka rikice, kowa sai ya cire nashi ya ce shi ne tun zamanin can ana samun su Khawarijawa, su wane ne, waɗansu suna zagin annabawa, suna zagin sahabbai, ana irin wannan abubuwan misali. To amma in ka duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wacce take kan nan ita kaɗai ta la ilaha illallah nan, wanda yake tun zamanin sa har yanzu ita kaɗai take kanta, don ya ce la yadurruhum man khalafa. Yace su wannan take kai na ɗin nan ba abin da zai canja ta, tana nan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata. Kawai kame kame ne, ko mutane su ma sun san gaskiya. To kai kanka in ka zo ka zauna aka ce ka duba, za ka ce gaskiya in dai ba don ra'ayyuka mutum ya ja wani karatu ko yana ganin ni dole mutane na ne ba zan iya barin su ba, ya san gaskiya.
Ya san addinin gaskiya, ya san wanda suke. To, tunda su kullum makiya addini ne ma suke faɗa da wannan, ta ina za su kawo masa matsala, ta ina za su kawo masa rikici, ta ko ta ina. Don karatun da muka yi jiya, duk wani bambanci da yake a ƙoƙari a ajiye shi, a riƙe kalmar nan ta la ilaha illallah wacce ta haɗa mu. To, amma sai aka gano cewa addinin nan yana yin ƙarfi, musamman da tunda sufawa su suna yaƙi ne da zuciya, suna ɗora mutane akan aikin, akan addini, akan hanyar zaman lafiya, ainihin addinin manzon Allah da bayi da faɗa, bayi da zage-zage. Ba wani, mun yadda da Allah, mun yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun yadda da dukkan sahabban Annabi da iyalansa da dukkan waliyansa, mun yadda da su. Sai abubuwa suna tafiya suna yin kyau. To su ko makiya Allah sun san in dai aka bar wannan addinin yana tafiya haka, bukatar su ba ta biya ba. To duk hanyar da za a bi, misali kamar yanzu yawanci abin da ya same mu yanzu, wanda shekaru 50 misali da suka wuce, mun kafin da muka taɓa yi, muka ce muku da a Bauchi muka je tashar mota da shek, muka je lokacin ba mu da motar hawa ba, tasha za a je, a ce malam zai yi tafiya, a saka mu a gaban, ni da shi da ni ne ƙarami, shiga gaban mota, ɗan uwana Allah ya gashi dokta da almajirai, za a tafi misali muna zuwa Jos, ƙasar Filato. In mun je ƙasar Filato, in mun shiga Jos akwai gidan Allah Salihu na suna da mota, sai su ba mu pickup. Pickup da ita shi za mu shiga, mu je su Pankshin, su Langtang, su Yelwan Shendam, duk wannan garuruwa ɗin nan na Candam ɗin waye, duk ba inda mu shiga ba. Ko duk shekara sai mun je wa'azi wajen al'ummar mu da suke wajen. Ana zaman lafiya, babu wani cuku-cuku. Kirista yana kiristanci lafiya lau, in yayi sha'awar musulunci ya ce zai shiga musulunci. Amma musulmai kan daman babu wani abun da yake tsaka. Masallacin mu ɗaya, duk garin da ka je masallaci ne. Sai dai an yi yawa, kai ina ganin ma zamanin ba a yin yawan ma da ake barin fada. Duk kowa, dama yan Tijjaniya su ba su da masallaci, ba su taɓa yin masallaci ba lokaci. Duk a fada ake haɗuwa da kowa da kowa musulmai. Addini na tafiya na ci gaba, ana yi wa makiya addini halaye masu kyau, ana shigar da su addini, suna musulunta, suna jin daɗi, ana mu'amala da su suna jin daɗi. Sai aka gane cewa fa wayannan mutanen in ba aka bari abun nan ya tafi haka, to kusan duka za su ɗebi ƙasar Afirka gaba ɗaya ta zama musulma, musamman ma Najeriya, duk za a zo musulmai misali. To su kuma makiya addini kullum bi suke ta ina ne za a shigo a wargaza wannan harka ne. To daman sun taɓa wani tunani makiya addini cewa dole ba abun da zai jawo a yi maganin wannan harka, to dole a buɗe makarantu, musamman a ƙasashen Larabawa. A je wannan makarantu a karantar da su aƙida na kafirtar da ba cewa la ilaha illallah. To, kaga dai misali yanzu ko wucewa kake, in ka ko a rediyo ne, in ka buɗe rediyo in ka ji cewa ana wa'azin Almasihu, na san ko tsayawa ba za ka yi ba, za ka wuce saboda ba da kai ake wa'azi ba a gani. Amma sai ka buɗe sai ka ji an ji ayan Alƙur'ani, kaga dole ka jira. To ayan Alƙur'anin nan kai kana jira kai fasara, ko ba kai karatu ba dama. Sai kana jira a fasara, sai ka ji ana waɗansu fasarori. To irin wannan makarantu da aka yi, sai wayannan ɗaliban suka dawo. Daga ya dawo gari sai ya ce duk masu sallah a masallacin gargajiyar nan kafirai ne. An je an yi karatu, an samu wata fahimta, shirka ne, kafirci ne. Kafirci ne, shirka ne. Ba za a ci yankansu ba. Har an samu wayanda a lokacin aka ce suna ɗaukar nono suna mayar mahaifansu wasu biya su. To, duk an yi wannan a zamanin. An samu wanda rago, har ragunan da suke wa iyayensu cewa wai an ɗaura auren su da salatul fati. Misali, duk wannan fahimta ce aka fahimta, kuma ba laifin su ba ne. Sun je sun karanto ne. Saboda shi a wajensa ya ga Balarabe ya karantar da shi. Ai Larabawa su ne ma addini, shi ya mance cewa Larabawa su suka kori manzon Allah daga Makka ko? Har yanzu wannan dangin su suna nan. Saboda haka shi addini ba wai yin abin nan ba ne. To, an karantar da shi, yanzu ya zo garin su, ya ce iyayensa kafirai ne, malaman garin duka a lokacin duk an yi malam, duk kasa duk suna nan. Lokacin wallahi da shi Allah ya saka masa da alheri. In ya ji za a je wa'azi, muka tashi mu je garin.
A samu sarkin gari ce wayannan mutane fa fitina ne ba, fitina ne ba, za ta zama bala'i nan gaba. Wannan kafirta kafircin ba musulunci ba ne. To suka samu aka kafirci. To lokaci tunda masu taimakawa wa duniya sun fi su sun fi ƙarfi, su suke da aka ƙarfafa su da motoci da gidajen rediyo da waye waye, sai zama kamar wa'azin su shine wa'azin gaskiya. Duk dai don a karya daurin su. A lokacin ba suna ba a zama a ce ba a suna a zo na yi addu'an suna haramun ne, waye waye ba waye duka. Kai aka ce in kai sallah ma daga kai sallah ka tashi kar ka yi addu'a. Duk ana ta ɓata mana kwakwalenmu. To da mutane ba mu yi karatu ba, kuma sai zama wa'annan muryoyin ake ji. Su kuma bayin Allah wa'anda za su koya maka addini lillahi fillahi babu ma ƙarfin da za su kai wa'azin su wani gari. To wannan abun ya zo yayi yawa a cikin duniya gaba ɗaya, an raba mu da addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana as-sala'a addu'a salahul mu'min ko ya ce addu'ar nan fa ita ce makami na mu'min. To daman shiryawa za a yi mana program ne. In an yi an yi baka ga mun fada gaba ɗaya. Yanzu duk wanda kai wa maganan wani abu dan shekara, mutum mai shekara 50, a wanda dan shekara 40, wanda duk su ne yanzu samari suka fi yawa, in kai masa duk bai san wayannan abubuwan ba. Shi a wajensa wannan karatu kawai shine karatu, bai san wayancan abubuwan da aka zauna lafiya addini. Su shehi kuma an ce masa mushriki ne, ai mushrikai ne, suna yin abubuwa, sun ce wani salati ya fi alqur'ani. To kana musulmi da Allah a ce maka mutane suna da aqida, suna da wani abu da zaka ma saurare su ne? Ai ba ma su sallah saboda sun tafi wani abu ya fi alqur'ani. Sannan in suka yi aure dukansu sai an duk wanda ya aure sai ya kai matarsa wajen shehi. Ka gane, suka yi ƙirƙiro waɗansu abubuwan da za su sa a ƙi mutane, suka ce duk halin shehunai kenan. Shi kuma daman shehunan masu aura dai bayan Allah ne, ba sa ma shiga mutane. Lokacin shi malamai ba ruwansu ba, ko gidan wani ba sa zuwa. Ba masu kuɗin su mun tashi mun same su, masu kuɗin ke zuwa su zo gida su gaida shehi, su ba su sadaka, abinci kuwa akwai. Ina gaya wani a zamanin ni zan ni ne za a ba wa kwano zan tafi kasuwa. In na je kasuwa ko wanda zan je wajen, ina ajiye kwano na tumatur zai saka mini ya ce a gaida malam. In je wajen masu nama ina ajiyewa ya ce mini ke yanka nama, ya ce a gaida malam. Duk wani abu da ake saya, ni in na je kasuwa akwai almajirai, in mun je ko haɗa mana suke yi, saboda su malam yana aikin addini, su kuma suna hidima wa addini. Wallahi je kasuwa na san su, su malam wazana, su malam wa duka akwai wanda in ka je gaban sa daga na zuwa ya shehi lafiya, kana ajiyewa zai saka maka tumatir. Wannan kana zuwa zai ajiye nama. Haka aka yi ta aikin addini yana da daraja, ana ganin girman malamai duka duka. Sai aka gani in ba a raba mutane, don malaman nan su ne makama. Yadda da kaga yanzu rigima ta tashi ake diyo a tafiya da wajen sojoji ko a je inda yan sanda suke, haka malaman nan su ne daga mutum ya je wajen su ko ya yarda an zo aman. Man qala la ilaha illallah dakala hisni ko wa man dakala hisni amina min azabi. Wanda ya ce la ilaha illallah, Ubangiji ya shiga daga kariya ta. Sai aka aje malamai nan ne ma makara, wanda duk ya riƙe su alhamdulillah. To aka yi wannan, aka dake darajar malamai, aka duka ba wanda zai yi magana. Banda haka ba bawan Allah mai karanta alqur'ani, kuma ikon Allah duk masu wa'azin nan ba taɓa jin wanda ya shiga wa'azi a gan shi da mota ya shiga yana bizar da musulmai su zama ka yana shigar da wanda ba su shiga musulunci babu. Ko wa'azi zai yi ba ka ji cewa zina ba kyau, shan giya ba kyau, a cewa za a yi a wurin Tijjaniya kafirci ne, ba ta da kyau. Me ya Tijjaniya din? Misali ake faɗa. Cewa zamanin har cewa suke babu waliyai, duk wani wanda ya ce maka akwai waliyi ƙarya ne. Duk dai lokaci don a yi barazana a raba mutane ne da yarda da Allah kawai ya zama ƴan kame kame. Aka raba su da malamansu, aka zama duk abin ya zama sai rigima a cikin addini, babu zaman lafiya a cikin addini. To duk wanda duk ya mata a girmama an lalata shi. To yanzu gashi duk an taso yawanci irin wannan, an raba mutum da malamai, an raba, an cire tsoron Allah, an hana ku askaru, an hana duk wani abun da aka dan riƙe mata na addu'a, duk an ce ba kyau. Wanda suka samu dan abubuwan da suka riƙe na askarai na duk an ce ba kyau. Saboda haka an taso kawai dare ɗaya sai duk a taru kan mutane a halaka su, saboda tunda babu la ilaha illallah. Addu'a ita ce komai da komai. Da addu'a aka ci yaƙin duniya gaba ɗaya a manzara sallallahu alaihi ya samu nasara, ya samu wannan biliyoyin mutane saboda yarda da Allah. Zaka dole a koma ga Allah kuma dan Allah A cire son zuciya, a cire son zuciya. Ko magana nake faɗa kullum, mu alhamdulillah mu ƴaƴan ƴan Tijjaniya ne. Duk abin da ake na Tijjaniya wallahi mun san shi, kuma dukkanmu duka mun bi shehunanmu zahiri da baɗini. Babu wani abun da wani shehi yake wanda ya takawa ya taka shari'a, dukansu ko. Kuma inda gaske ne an gaya maka, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya haɗu da wani ba da karatun da muka yi can farkon karatu, ya haɗu da wani malami misali a ƙasar Saudiya, sun je aikin hajji. Sai ce, "Ibrahim Kaula," ya ce, "Na'am." Ya ce, "Na ji an ce kai gashi kai babban malami ne, amma duka ɓata mutane ka sa su a ɗariƙa." Sai ce, "A'a, ɗariƙa ka san meye ɗariƙa?" Ya ce, "Ba sani." Wace ni da na san ɗariƙa ne zan gaya ma ɗariƙa, ko kina za ka gaya ma ɗariƙa? Sai ya ce, "To ai gashi ka duka batar da mutane, ya kamata da kake da mabiyan nan duk kawai a tafi ga Allah a bar." Ya ce, "Ai Allah kenan, an kai su gaban Allah din." Ya ce, "To me?" Ya ce, "A gaya maka ɗariƙa." Ya ce, "Ɗariƙa ni na wacce nake na Shehu Tijjani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim." Sai ya ce, ya farko ce masa, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim zan fara karantawa. Musulmi zai gaya wa dan uwansa cewa kada karanta, kada ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bayan alqur'ani ya ce fa iza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim? Yace, a ba ai dole a'udhu billahi, Allah ne ya faɗa. Yace, bismillahir rahmanir rahim. Yace akwai inda aka ce kada karanta ta bayan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ba komai, duk abin da ba fara da bismillah ba, ba zai komai a fara da bismillah, kullu a'udhu zibalin ko. To sai ya ce bismillah, sai ya ce sai Fatiha. Sai Shehu ya ce masa sai Fatiha. Sai ya ce musulmi zai ce wa musulmi kada karanta Fatiha, Fatihan nan da in ba da ita ba ba za baka da sallah? Sai ce a'a. Ya ce to a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahman, zuwa ƙarshe. Ya ce wannan shi duk auradan mu in wuridin safe ne, in wazifa ne, ai da wannan muke farawa ko. Sai ce sai me? Yace sai istighfari. A rana mu yan Tijjaniya muna istighfari 230 da safe, kamar buga gida in bukratan wa asilan, ku yi zikirin Allah safe da yamma, wasabbihu bukratan wa asilan. To Shehu Tijjani ya gaya mana cewa da safe mu yi istighfari 30, mu yi istighfari 100 lazimi kenan. Sannan mu yi wazifa in za mu buɗe a rubuta lazimi tukuna, mu yi istighfari 100, salatin annabi da la ilaha illallah. Ya ce masa musulmi zai ce wa musulmi kai yayi istighfari? Sai ya ce masa a ina, ga Allah yana cewa, Manzo sallallahu alaihi wasallam da kansa yana cewa ya qawmi, ya mutane, ku istighfari, ni ɗin nan ina yin istighfari rana 70, wani lokaci 100, sallallahu alaihi wasallam. Ga can Ubangiji ya cewa ya qawmi astaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. A wani waje yana cewa wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Istighfari ga irin alherin da yake kawa, musamman da zai cire maka zunubi. Babban abu, duk abun da kai in ka ce astaghfirullah, Allah ya ji maka. Ba a wasa a fadan Allah. In dai har Allah ya baka iko ka ce astaghfirullah din, to ya yafe maka. Sai ce musulmi zai hada musulmi? Ya ce a ya sai salatin annabi. Yace salatin annabi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ubangiji ya yi wa Allah, yana yi wa annabi salati, mu ma ya kira mu'mini ayi salati. To dukkan mu batijja ne rana sai yayi salatin annabi ko salatin fati 100 a lazimi, saboda lazimi an yadda in baka yi salatin fati ba kafin ka iya za ka yi kowane salati. To ya ce sai me? Yace sai la ilaha illallah. La ilaha illallah kuwa, ya ce musulmi zai hana mutum cewa la ilaha illallah? Kuma yau yanzu ko zaka shekara miliyan 100 kana son ka musulunci yau, me zaka ce? Yanzu kai mai cewa ɗan Tijjaniya kafi, to yana son ta shiga musulunci, ka gaya masa abin da zai faɗa. Me zai ce? La ilaha illallah ba ita muke faɗa kullum 300 ba? A ko wani abu suka kyakyace a cikin zuciyarsu. Wa ya sa ka wannan? Umirna an na'malu bil zawahir, Allah ya tawalla sarair. Annabi sallallahu alaihi wasallam an umurce mu yi abin da duk mutum ya zahiri. Mu da zahiri muke aiki, ba ina barwa Allah tsakaninsa da bayin shi. Sannan an tafi jihadi, Usama Shi Zaidu dan Usama ne, ai Usama, Annabi yana son shi. Kawai ana nan wani ya ce la ilaha illallah, la ilaha, sai ya sare masa kai. Sai aka dawo wajen manzon Allah, wallahi mun ji abu ya yi, sai dai Usama akwai wani yana la ilaha illallah amma ya kashe shi. Sai Annabi ya ce, a subhanallah, inna lillahi. Usama, mutum ya ce la ilaha illallah kashe shi? Ya ce wallahi ya Rasulullah, saboda tsoron wannan makamin ne ya ce la ilaha illallah. Ya ce ka fasa zuciyarsa, kaga saboda wannan makamin ne ya ce la ilaha illallah. Yanzu Annabi ne ma yake kashe Usama saboda ya kashe mai cewa la ilaha illallah. Ka fasa zuciyar shi, kaga haka ne. Wannan magana muna yi ne da wanda yake ji don kasancewa sharri ne, don a raba addini, a raba kawunan ba ka wannan abu. Mai la ilaha illallah, ka ji da Annabi an kashe mutum ya ce ka fasa zuciyarsa. Haka dan wannan in an ce maka ai suna da wani abu da suka kulle a zuciyarsu ne, to da Allah Annabi, da Allah jama'a, da Allah ko me ka kulle kai kace la ilaha illallah kan ba ka kashe abun ba. Ce yana cewa wa ɗauko gunki a saka a gaban ku, amma ku la ilaha illallah, la ilaha Allah, kuna zagin gunki ne, kuna bauta gunki ne, kuna zagin sa ne. La ilaha illallah kake, babu sarki sai Allah, babu sarki sai Allah. Ko kuma shikenan yanzu da ake kallon Ka'aba din, Ka'aba ai da Ka'aba da ko ina duk kusa ɗaya suke, amma nan Allah ya ɗaukake ta ne saboda waje ne Allah ya inna wanda Bakkat mubaraka Allah ya saka, kuma Allah ne ya mutum duk mu kalle ta. Amma in ka buɗe ɗakin ba za ka ce Allah, za ka ce Allah, Allah, yadda Allah yake a ko ina haka yake a cikin Ka'aba. To saboda haka ka kyautata zato ga mutane, wannan ana yi maka ne saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce wani kafiri, automatic ɗayan su dai kafiri ne. Haka Annabi ya ce. In na ce la ilaha illallah ka ce kafiri, za a je a bincike ni, an ga wallahi lafiya lau, ina karatun Qur'ani na kuma la ilaha illallah da gaske nake a zuciya na, kuma la ilaha illallah, kai ba wasa ma da ita. In ka ce la ilaha illallah ka an gama. To ka ce masa kafiri, to yanzu shi an ji an bincika an ga shi musulunci sa ya tabbata. To kai da kai zalunci da wannan maganar, yaya za ka kare tsakaninka da Allah? Bawa Allah, wallahi Allah yana jira ka duk sallanka, duk ibadanka. In dai ka tsare waɗansu ka ce kafirai ne, wallahi kun je gaban Allah za ka tashi daga aiki. Eh mana, Annabi ne mana. Ka ce wa cewa la ilaha illallah kafiri, to wai saka an ɗora ka kan ƙarya kawai? Ya ayyuhal ladzina amanu tajtanibu kaseeran min az-zann inna ba'da az-zanni ism, ko wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin wa tusbihu ala ma fa'altum nadimina. Kawai daga an ce maka mutum kafiri ne waye, an ɗora kawai sai kawo ka zauna. Bayan Allah gashi ya faɗa, kar ku yawaita zato wa mutan zato, na ba ana faɗa zato ko gaskiya ne maka ya zama zunubi. To sannan in fasiqun ja'akum fasiqun, an zo an ce maka an same ni, an ce a yan Tijjaniya suna kaza, suna kaza, suna bauta wa shehunansu, suna kaza, suna walalata, suna waye. Ai abin da ake so da kai sai ka kira ni Tijjani, kana malam dan Allah abin nan da aka faɗa da gaske ne? Sai ce maka wallahi ƙarya ne, ba da gaske ba ne. Allah ne ya kamata ka yi, ba sai ka yadda ba ta maganar shehi din. Ana tafiya da mota, akwai wani yayi shiga shi baya sallah, baya shiga yan ta musulmai, kaga alama kamar shi ya fi kowa littafi a cikin motar ko. Sai aka je da aka sai masa to da Allah mana, sai aka ce wai to cikin su a ƙarshe da wanda ya gana sallah, sai da za a yi shirya sallah bai ce ba zai ba ma, sai koma gefe yana hutawa a shi kan an yi sallah zuwa shiga mota. Da saboda haka sai aka ji aka ce Allah muna jira ne, ruwa ne muka kawo ko za ka yi alola, muna jira ne mun haɗu za ka zo ka yi mana sallah. Sai ya dariya ya ce ai ni ba na sallah, ba musulmi ba ne. To da Allah da annabi malam shi da yayi maganar nan shi ne za ka yadda kuma wanda ya kai masa ruwa ya ce dole shi musulmi ne. Eh, shi da na faɗa duk abin da kake faɗa akan Tijjaniya wallahi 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 ƙarya ne, babu ɗaya a cikin wanda gaskiya. Ba ma bauta wa shehunai, ba ruwanmu, amma an raba kanmu ne don a raba ka da bayin Allah, a raba ka da ‘yan uwanka musulmi. Amma babu ka yada wannan aƙida, ka zo mu haɗu a la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, mu haɗa kanmu, mu taimaka wa ‘yan uwanmu, mu taimaka wa addini, don shi ne Allah zai tambaye mu.
Yaya muka haɗa kama ba mu raba kai ba, mu kawo komai aka canja lokacin sallah. Ka san da arewa ƙarfe 2 ba abin da ake ƙarfe 2, saboda manzo sallallahu alaihi wasallam in rana ta yi zafi yakan dan akkara sallar azhar, sai rana ta dan sanyi. Sai mutanen mu suka ɗauka akwai na farko daga 12 nan da wani abu, wannan lokacin farko ne. Amma ƙarfe 2 nan, 1:30 zuwa 2 nan, wannan daidai lokacin ta ya ce. Ya zama kowane ƙasa, kowane gari kaje, sallar nan ƙarfe 2, ƙarfe 1, ƙarfe 2, duka Najeriya. Aka kawo wani ka kai wannan ba kan lokaci suke sallah ba, sai ana sallah da sassafe, sai ayi sallah daga 12:30. Inda kana sallan shi akan ya kama in a shi shine mai aqida mai kyau, kai aqidan ka ba ta da kyau, misali ake fara. Kuma shi ma an karantar da shi, dole ne a canza tsakanin mutane. A zo cikin gari cikin tsakar dare gaji ana as-salatu khairun minan nawm, ƙarfe 3 dare. Mu da har Saudiya, da Allah jama'a, har Saudiya yanzu as-salatu ana yin ta cikin dare. Har Saudiya kowa ji da as-salatu ana yin ta sai sallah ko an yadda duka, amma dai yadda za a shi misali mutum bako banda abun yayi yawa yanzu, har yanzu mutane wanda ba su gane ba. Daman sharadin za su kira as-salatu cikin dare, in an zo wani lokacin da ba as-salatu ko ba za a kira as-salatu ba. Saboda haka bako ya shigo gari, misali kamar yanzu da Ramadan ko ya shigo bai san lokaci ba, yana cikin ɗaki haka sai ya as-salatu, ka gane, sai da cin abinci. Bayan kuma wajen ƙarfe 3 da 4 ne, hudun dare ne ko lokacin da ya kamata asuba ta yi, ya riƙe baki, sai an kira sallah ba ce as-salatu ba, sai ya kama cin abinci. Haka duk an bata, ana ta abubuwa ko ana kawo abubuwa na su na rarraba kan mutane. Musulunci, manzo sallallahu alaihi cewa alaikum bil jama'a faman shajja shazza bi ila nar. Ku zama inda mutane suke, wanda ya ware ya ware kansa zuwa wutan jahannam. To duk an kawo ne a raba kanmu. Kaga yara ƙanana, mutum bai yi karatu ba, mutum yanzu misali irin su shehi, tun da aka tashi karatun addini ake har aka shekara 70 aƙalla. Shehi alhamdulillah ya shekara 100 nan aƙalla ka yadda ya haddace Qur'ani, na je bai kai shekara 20 ba ko shekara 19 ya haddace Alƙur'ani. Wannan abu da Qur'ani kenan. Aƙalla a ce ya shekara 80 aikin addini kawai yake na wa'azi. Amma wani yaro bai yi karatu ba, kawai an bashi wannan fatawa, ya zo gidan, ya zo rediyo ko Facebook yana zagin shehi akan wai a'udhu billahi, har ma yana cewa ba yana masa gani ma ba ma musulmi ba. To ya zai addini musulunci ya zauna lafiya? Irinsa irinsa kuma kowa, mu kanmu community ya kamata mu kanmu in mun ga wanda zai wannan magana mu kira shi, malam lafiya ka kuwa? Ana shi ma wa'azin wani karatu kai ba ka haddace Qur'ani ba, ba ka haddace ba, kamun ka fara magana da in su shehi suka ce kaza har ka Musa fa, sai in a doka ne sai ka bi littattafai, ka kai matsayin irin su din sannan ka yi magana da irin su. Ba kowa ne yake magana akan komai ba, saboda baka kai matsayin ka yi magana ba kai. Kamar abin da shi yake faɗa kullum a irin wannan din. Misali, shi addini kansa yana da matsayi, yana da martaba, yana da balaga. Mutum yake zai kai lokacin da za a ce ya yanzu kan ya isa, ya san daɗin addini, ya san komai, ya san ya kai malanta. Ko yake ba da misali kullum yakan ci gaban yaro ne na goye, yaro ne na goye, a zuwa haɗa shi da wata mata yar shekara 18, irin matan nan masu ɗaukewa mutane hankali. A haɗa shi, sai a kawo yaro mutum kuma ɗan shekara 18 zuwa 20, sai a haɗa su a ɗaki a ce su kwana, amma kar kowa ya taɓa kowa. Ita to kaga akwai inda za a zauna lafiya, akwai inda ba kyau. Dole dai an matsa mutane, an dai hana ne, amma ba za a zauna lafiya ba ko? Saboda kuma dukansu maza ne, wannan ma namiji ne, wannan ma namiji ne, amma wannan namijin bai kai matsayin da zai san meye wannan matar ba. Shi a wajensa kawai wannan matar kawai goggonsa ne ko uwarsa ce, shi ma bai san waye ma a wajen. Misali to a masali addini ma ya irin wannan, har sai ka kai matsayin da an baka fatawa a addini zaka ce lalle wannan Allah ya isa yi. Saboda haka dan Allah a cire wannan jama'a wanda za su yi mana adalci, a bar malamai su yi karatu su karantar da addini. Addini ba kawai mutum ya ɗauko wani ma yanzu littattafan ma yanzu da yawa suna cewa ma hadisan ma wani duk ana cewa ba su da kyau, ana cewa wane ne wane ne. Misali mutum ya shekara a zamanin su babu a ci balbal, a ci balbal ɗin suke ɗan kunna wuta su yi ta wallafa littafi. Ka ji mutum ya wallafa littafi mujallabi kaza, kai ko abu ɗaya ba za ka iya yi ba, ba ka iya bin sadara. Kai kar ka duba littafin kowa, a barka da Qur'ani ba kai kirkiro yadda suka kirkiro abin suka kirkiro, kai ma a ilimance ba za ka iya yi ba. Shafi ɗaya Su sun yi shafi mujalladai da yawa, kai ka zo ka ce musu wai kafirai, ko kana musu abin da suka yi. Ko irin zamani ba dole Allah ya jarrabe mu da wayannan musifu ba. Ba mai magana, ba mai faɗa. A da Allah ka bar su ne, haka su ne da malamai na hasada. Haka su ma ba suna cewa kaza ba. A'a. Ai na ƙasar Najeriya ne kawai ake bari ake. In ka je irin su Misra da sauran ƙasa, har su Saudiya din, ba kowa ne kawai zai shiga yana wani fatawa ko a Facebook sai a kama ka, ai baka isa ba. Za a tare ka ne a ce za ka yi karatun ma tukunna. Wanda ma ya yi karatun ne tukunna. Don su can sai wanda ya yi karatun yake ganin ya isa a yi musu da shi gar da gar, wanda yana bacci kawai za a tashe shi ya ba da kowane irin ilimi. Kaji shehi yana cewa, ya jama'a, ba wanda yake da wata fatawa ne? Ba mai fatawa ne? Radiyallahu anhu. Wato lokacin is ready, kowane irin abu ka kama, inda addini ne zai baka fasarar shi. To ai su ne malamai, su ne ake nema a zama, amma ba kowa kawai don ya iya zagi, ya iya fasara littafi a ji a yi ai haƙuri, ai adalci, kai wa kanka adalci. Ba za a dawama wannan ba, za a je lahira. In ka zauna kana ta kafirta mutane, kana ta cin mutuncinsu, ka faɗi ka mutu, in ka je gaban Allah me za ka ce wa Allah? Kuma wallahi innal ladzina yuzuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. A'a, wannan a ce maka in ka ga waɗansu suna sallah sai a ce ai ba suna zagin sahabbai. Ta je shi mutumin wataran mun tafi wani taro. Da muka je taro a America aka tura mu, daga nan aka tura mu. Wace ana haɗa kan musulmai dukan mu aka haɗa mu. Da muka shiga White House muka je wannan meeting, ofishin Secretary of State. Alhamdulillah, ga ɗariƙa, ga Wahabis, an samu zaman lafiya. Kace sai suka ce mata, amma kuma ina Shi'a? To ba mu zo da su ba misali. To sai wata muka zo nan muna meeting gaba ɗayan mu. Sai wani yake cewa lokacin ta, Malam Ibrahim, na ji kana maganar Shi'a, kana cewa na ji shehi kuma yana na ce a'a ma. Ai tun da Allah ya haɗa mu da kuwa, uzu billahi, cikin ku akwai masu cewa iyayen annabi ba su shiga aljanna ba. Ai kowa ma ya faɗi abin da ya ga dama. Eh jama'a, shi wannan ya ce iyayen annabi ba su shiga aljanna ba misali ba. Shi ya faɗa sosai, shi kuma wannan cewa ake ya faɗa baka ji ba. Da Allah waye ya fi kusa ka zauna da shi?
Ɗan Shi'a.
Eh? Shi ya faɗa iyayen annabi ba, a'udhu billahi, iyayen annabi ba shiga aljanna ba, hadisi ya gani. Ko ya dawo ka ba me ya dame ka da wannan hadisi? Amma ya ce wannan ba fa shi ya faɗa ba, ya ce wannan yana zagin Aisha da waye da waye suna zagin sahabbai, amma duk don a raba kawunan. In dai kai mai zagin iyayen annabi an zuwa daga don ka ce la ilaha illallah, shi ma wanda ya zagi sahabbai sai a zuwa da shi da ya ce la ilaha illallah. Amma dai mu haɗu, fala tanaza'u wa tafshalu wa tasabari, ku haɗu dai a la ilaha illallah. Sauran tunani kuma fahimta, kowa bashi da fahimtar shi, in an je ƙarshe za a samu mafita. Ai la ilaha illallah nan da ita ce gishi, ita ce ta haɗa mu. To sai mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu, kowa ya cire ra'ayin maganarsa. In ka je littafin ka karanta wa mutanen ka, wanda ya gani yayi, amma a bi da adalci. Mutum bai faɗa ba a ce ya faɗa. Ka ce ba sa girmama Qur'ani, wa ya kai su girmama Alƙur'ani? Suna cin mu duk ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Babu. Shehunan mu ba sa wasa. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu bayan ya haddace Alƙur'ani ya samu ilimin addini, ya tafi neman sani, neman ilimi na Allah, wajen sanin Allah, kamar yadda muka ji Annabi Musa Allah ya ce ya je ya karatu wajen Halilu. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana da subu'i, kullun sai ya yi izu 7 7, yadda ya rarraba shi dai kwana 7 sai ya yi saukan Alƙur'ani. Duk sati Shehu Ibrahim sai ya yi saukan Qur'ani sau biyu. Da safe zai karanta yana gani, da daddare kuma zai yi tilawa, radiyallahu ta'ala. Har rayuwarsa ta ƙarshe sai da ya gama karatunsa ranar Juma'a, sannan ranar Asabar Allah ya yi wafati. Sallah kuwa radiyallahu ta'ala anhu, tun yana zuwa da kafa aka da ana kai shi a mota. Ba ta ina ba kamar karatun da muka yi kwanan baya can, na haɗu da wani wanda ya ce babansa in za a yi hutu yana tura shi Kaula ya je ya zauna wajen shehu. Ya ce shi, malam, wallahi nakan je na yi wata a Kaula. Ya ce baban nan ban taɓa ganin sallar da bai fito ba. Kuma tun ina zuwa yana da ƙarfi, har aka zo muna zuwa lokacin ana bayi da ƙarfi ana kai shi a mota. To waɗanda suke irin wannan, bawan Allah, su ne za a sa maka zargin su a zuciyarka da cewa ba mutanen Allah. To ina mutanen Allah su? Shehi namu radiyallahu anhu, Kullum sai ya yi izu 20 a kwana 3, duk sai ya yi saukan Alƙur'ani. In ka ga yana shirun nan, kowa ya sani, in a mota yake, in a ɗaki yake, Ƙur'ani ne yana son ya kai wannan izu 20 ɗin ne. Har sai da ƙarfi ya ragu ya dawo da yana yin karatun dai, amma dai har ƙarfinsa izu 20 ɗin nan shi zai ɗauko daga Bakara a zuwa kwana ƙarshen Bara'atun Tauba, sannan ya ɗauka daga Tauba a ji a kai ƙarshe a kwana Suratul Ankabuti, sannan a kullum kwana 3 sai an yi sauka. Wallan mu Shehu Ibrahim kullum kwana 7 sai ya yi sauka. To wai su waye ne malaman? To kai me kake yi? Na ɗaya ne baka ma haddace Qur'ani ba tukuna, ƙarya ne. Amma su da ƴaƴansu cewa ki fata da kitabuka lazi karamati ila liqai, shi cewa Allah ka saka Alqur'ani ya zama karama na saduwa da kai. Da Qur'ani sai an wahala an wahala, yanzu kowa ma yana haddace Alqur'ani saboda karama na bayin Allah. Da ka taimaki wayannan mutanen, ba wai ka je ana sa ka gefe kana zage su kana cin su, ba zai amfane ka ba. Dama duniya ka ko me kake yi sai ka samu magoya baya, ko me kake yi. Don ka zo kana faɗa ana ihu Allahu akbar ko ana wallahi ƙarya ne, yaudara ne. Kar ka zagi bayin Allah. Innal ladzina yuzuna almu'minuna wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Innal ladzina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannam. Ashe kaji ashe akwai tariqan mutanen kirki, akwai tariqan jahannama. Wala liyahdiyahum tariqa ko illa tariqa jahannam. To duk wannan ana ga kar ka yadda in kaga mutum kawai kaga mutumin kirki. In kaga wani abun banza ya fito daga wajen shi, wannan wani hali ne daban baka san shi ba, Allah kake. In kaga ma yayi zahiri ji annabi, kace Allah ka sauke masa, mu kuma Allah ka shirye mu. A ka sani Allah fa yana yin abun mamaki. Ka bar Allah kawai da mutanen shi. Jama'a, ba Kibdawa da aka jarrabe su ɗin nan, waddama wal kummala wadda ayatul mufassilat, lokacin da aka jarrabi ayoyi, a cikin ayoyin da Allah ya jarrabi mutanen annabi shine in suka ɗauko ruwa za su sha, sai ruwan jini ne kawai, jini suke sha, jini kuma bai kashe, ya ke ce mishi, jini bai kashe kishi ko. Wai misali ake gaya maka, ka gane, ka bar Allah da al'ummar shi, ka bar Allah da bawan shi kawai. To sai ya zo ya ce dan Allah da annabi bani Isra'ila zo ka bani ruwa in sha. Sai bani Isra'ila ya ɗauko ruwa, ya ɗauko ruwa, sai ya kawo masa baki, sai sake zama jini ya sha. To wannan ka sani ko ɗan gatan Allah ne, kai ka ɗauka giya yake sha, sai ta zo sai Allah ya mai da ita ruwa. Ka gane karatu? Ka gane karatu? Watan Allah yana iya yin yadda yake so. Ibdawa, wata misali kaga mutum ko da yana aikin banza, kai a wajen ka ce Allah ka sauke mishi. Ko Ibdawa Allah ya ji cikin jarraban da ba suna neman tufa da wal jarad wal ummal wadda fati ayat faslat ko fastabaga. A ciki akwai Allah ya jarrabe su jini kawai, duk abin da za su sha jini ne. To sai shi, amma shi bani Isra'ila ko ruwan ya ɗauka, inda suka shi daga ya ɗauka sai ya zama farin ruwa sai ya sha, amma sun jini ne. Sai Ibde ya zo ya samu mutum bani, Allah ka taimake ni, Allah ka taimaka bani ruwa in sha. Sai an ɗauko ruwan gashi yana tafiya farin ruwa ne, yana saka masa a baki sai ya zama jininsa. Ce na ce to ka sani wannan bawan Allah da yake Allah ƙasa baka kitab, mutumin kirki da kai ka ce wasu ɗan giya, ɗan giya, misali wa yake faɗa. Sai da ya je zai sha giya sai Allah ya ce wawa kuma zai ta ruwa. Ko misali shi ne ake cewa Allah ka bar Allah da bayan shi, ko menene ka bar wa Allah. Shi yasa ko zina ne sai an ce maka sai ka kawo shaidu huɗu, kuma shaidu kowa sai ya faɗi abin da kowa ya gani. In an samu ɗaya sun gama abinsu, ɗayan da ya zo bai gani ba, kai bulala za a yi musu saboda rufe asirin musulunci. Ba na aka gaya mana ba aka ce Fir'auna bai taɓa kwanciya da matar shi ba ko? In zai kwanta da ita ana kawo masa jaki, jaka yake kwanciya ba da ita yar aljanna ce. Wawa, ka sani ko ka je ka ɗauko matar sai Allah ya mai ta matar ka ce ɗauko ya kawo maka ita. Ko misali, duk ana koya maka ne cewa ka yadda da Allah, kuma kyautar zato ga bayin Allah. Ko yadda yan ɗariƙa ko mai aka gaya maka akan suna haka sun shiga masallaci sun yi sallah, a wajen ka musulmai ne, zaka ci yankansu, zaka aure musu, in dai ba fitina ba dama don a raba kawunan ku, ku yi ta wannan fadace fadace, ku yi ta zage zage, ku ƙi yadda da junan mu, ku ƙi haɗuwa mu kanmu mai da mu ta zama abu ba. Ko mai kaga bawan Allah a cikin ka barwa Allah da kayan shi, sai a zauna lafiya.
In an ce wannan yana zagin sahabbai, in ka ji daga gare ka tafi, mun ba ma cikin yawancin in mutane su zo ba wanda ake san zagin sahabbai, wanda na zo wajen shi ya kace to mu dai kun san duk wanda aka ce yana zagin sahabbai ba ma tare da shi. Sai kai sun ce a karɓar Allah, wannan maganar mutane ne, mu dai ba ma zagin sahabbai mu ma. To da nawa zaka ji? To duk magana ne saboda munafukai fasikai sun zo cikin mu don su raba kanmu, su ta gaya ma ƙarya. Mai wanka da shi ya ce la ilaha illallah. Kowa fahimta baka fahimta baka je wajen mutane ka kai dai ka zauna da mutum lafiya, haka Allah ya ce. In ba za ka taimaki mutum ba, ka cuce shi, sai ku zauna lafiya da. In ba za ka cuce shi, in ba za ka taimake shi ba, ka cuce shi. Allah ya taimake mu, Allah ya haɗa kawunan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka hatta zamantakewa, misali yanzu mu a Najeriya muna da ƙabilu kala-kala, muna da yarurruka kala-kala. Addini dai jiya dai mun yi magana a kan shi. A addinance, musulmi da kirista, kun ji ba yadda za a yi addinance a yi fada tsakanin musulmi da kiristaniti, babu, sai dai in siyasa ta shigo. To haka a kabilance muna zaune lafiya da junan lafiya da duka mu yan ƙasa ne. Inda Allah yana so sai ya yi mu a wata ƙasa can, ƙasar China gaba ɗaya ya raba guda ɗaya ne. Mutum da ya kawo mu a nan kuwa ba magana cewa wannan kabila ta ce wannan kabila, a menene al'umma za ta amfana da shi kawai a zauna lafiya. Tun daga an kawo maka wannan ka fara jin addini na daban, yare na daban, to shi kenan an sa maka wani abu da ba a saka haɗa kai da mutane. Ko in wani duk abin da ɗan uwanka ya yi mara kyau, in dai ɗan ƙabilanka ne ko ɗan addininka ne, a'a, bai da laifi. Duk abin da wanda ba ƙabilanka ba, ba addini, komai abin da ya gyara abu, za ka ce a ba ma yadda. To ina za a ci gaba, ina za a zauna lafiya? Ai ba zai yi ba, sai an yi adalci tsakanin al'umma a zamantakewa. Kuma dole in an samu wanda ya rashin gaskiya a cikin al'umma, a fito a gaya masa, a haɗa kai a gaya masa gaskiya, ba a ƙiƙa ba ne, an yi wannan abun ne saboda gyara. Zagin waliyai Allah baya so, Allah baya son zage-zage, Allah baya son cin mutuncin mutane. Ko gwamnati ne kake zagin ministocinta, ai ba ka zauna lafiya da su ba. To in kana zagi, ana zagin bayin Allah, ya za yi Allah alheri a gani? Amma da yawan salati, da yawan istighfari, da alherorin da Allah ya kawo mana, in Allah ya yarda Najeriya, kamar da shi yake faɗa kullum, za a ga ci gaban da za a yi mamaki. Lokaci ne kawai.
أسمع بهم وأبصر يوم ياتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Absir bihi wa asmi yawma yatunana lakin az-zalimuna yawma fi dalalin mubin. Yace ah to absir bihi wa asmi.
أسمع بهم.
Asmi bihi wa absir yawma yatunana. Yace ya Rasulullahi, yaya wannan ranar? Ai wannan ranar da ba a duniya suna kunnuwan ba sa ji ba, ba sa ji ko ba sa gani, saboda an toshe, ko kuma malamai sun musu wa'azi. Duk wani a gano su ne kawai da yan dariƙa, a wannan ba a duk abin da aka faɗa sai ce ai ba ra'ayi sai yana ana wasa. In kafiran ne an gaya musu annabi yayi magana, sai Allah ya ce to ranar lahira yau ya tuna na ran da za su zo su ga iri da muzu, sai sun ranar absir bi wa asma, sai sun fi kowa ji da gani, ga ta nan jahannama ne iri da iri. Allah ya ce lakin zalimuna yawma fi dalalin. Yace wannan rana, yace azzalumai suna cikin watan bata, bata bayyana ne, suna cikin tashin hankali. Allah ya kiyaye.
وأنذرهم يوم الحسرة. وأنذرهم يوم الحسرة. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Wa anzirhum yawma al-hasrati iz qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum La yu'minuna.
لا يؤمنون.
Wa anzirhum yawma al-hasrati, zaka ya ce watan ka ƙara musu wa'azi ranar hasra, ranar da za a haɗu gaba ɗaya, wa hum fi ghaflatin wa in qudiya al-amru, saboda wannan ranar al'amari ya riga ya gama. Allah ya ce saboda wannan ranar yadda kowa kusa sai ya yi nadama. In mutumin kirki ne, daga Daga nadaman da zai yi shine daga kabari in aka fara nuna masa irin alherorin da yi na sadaka da aikin kirki, a ina ma da na yi abin da ya fi haka, ina ma da na yi abin da ya fi haka. In mutumin banza ne kuma dama yan munasarati, dama cewa aka yi isku diyal abu rannan kamar za a kawo wani rayuwar, za a kawo ta kamar rago ne, sai a yanka, ce wannan ita ce mutuwa. To za a yanka shi kenan, yanzu komai ya tabbata. Kudiyar abu, dan wuta ya dan wuta, dan wuta ne, dan aljanna dan ba abin da za a kara. Wa fi gaflatin, lokacin suna cewa lokacin gafla din tun a duniya, wanda suna cikin gafla, suna cikin me gafla din da Hausa? Gaflatin wato gafala ne ana faɗa da Hausa, suna cikin gafala. Dan gafala to ba su ba da hankali ba. Wa hum la yu'minuna, kuma ba su imani da annabawan mu kuma da malamai ba ta zo bayan annabawa suna musu bayani filla filla, gashi ne ka gane me la ilaha illallah, babu yadda za ku yana la ilaha illallah a ce masa kafiri. Kuma in zai musulunta ma dama la ilaha illallah za a gane shi. Ana gaya muku duniya, la taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Duniyar nan ba komai ba ne. Inda ta kai girman sauro, wanda ya kafirce wa Allah, Allah ba zai ba shi duniya ba. Inda da ta kai darajar, wato da duniya ta kai girman fiffiken sauro a wajen Allah, to kafiri ba, wanda bai kafirce wa Allah ba za a ba shi. To saboda haka a bi a ji wa'azi, a ji alqur'ani me aka faɗa. Kai dai ka zauna da Allah lafiya, ka zauna da bayin Allah lafiya, a jira mutuwa. Karatu zai kawo mana gaba.
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Inna nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilayna yurja'un. To ai Allah ya ce inna nahnu narisul arda wa man alaiha, ai gaba ɗaya ma duniyar gaba ɗaya Allah ya ce mu za mu gaji. Wato Allah ya ce ni shi zai gaje ta misali, wato za a tafi ne ba kowa ba komai sai Allah. Wa man alaiha duka kuma wa ilaina yurja'un. Duk wannan jama'a za a taru, za a koma gaban Allah. Saboda haka inna nahnu narisul arda wa man alaiha, Allah ya ce mu ne ƙasan ma duka za ku gaje ta da duk abin da ke cikin ƙasar za a koma ga Allah. Wa ilaina yurja'un. Ko duk abin da muka yi ake gaya muku, inna alqur'ani ke gaya mana ɗin nan, duk abin da aka faɗa, in aikin alheri ne aka faɗa, to za ka je ka kai shi a gaban Allah. In aikin sharri ne ma dai aka faɗa, duk za a je gaban Allah. Allah ya ce duk wanda mu za a dawo. Allah sa mu je da sa'a.
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا.
Yanzu an yi duka, an yi annabawa wanda sun mamaki. Yanzu za mu koma karatu kuma kan Ubangiji zai shiga magana da babanmu Annabi Adam, Annabi Ibrahim. Akani. Wazkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Yace tuna musu cikin tarihi littafin Annabi bawa Annabi Ibrahim, innahu kana siddiqan nabiyya. Annabi Ibrahim siddiqan, wato mai gaskiya ne cikin annabawa, shine babansu. Ka san shi darajarsa daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai Annabi Ibrahim. Ya zo zamani, kaji Qur'ani, ya zo cikin wani zamani na abubuwa da yawa. Duk Qur'ani zai ba mu karatun shi daga nan kaɗan samu za a wuce a shiga cikin suratul daga Iktaraba ɗin ita ma. To innahu kana siddiqan nabiyya.
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Yace iz qala li abi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Yace ya babana, lima ta'budu, me yasa zaka bautawa, lima ta'budu Ma la yasma'u, wanda baya ji, abinda baya ji, katako kawai ya ɗora abu ko a gina wani ice ko a ce maka Allah ne, zaka zo ku mai da shi Allah.
ما لا يسمع.
Lima ta'budu ma la yasma'u wala baya ji baya gani. Mu dai mu da Allah, kana Allah sami'an alima, kana Allah sami'an basira, kaji mu Allah mu.
ولا يغني عنك.
Wala yughni anka shay'a, ba zai amfane ka ba, ba abin da zai maka.
Inda yanzu masifa za ta taso ko wuta ta zo gobara, inda za ta taso ba zai iya tare maka ba. Abinda ba zai iya tare maka komai ba, shi ma bai ma san inda yake, shi bai da rai. Shi wannan abin da kake bautawa ne bai da rai, shi kanshi bai san ba, shi dai bai kanshi, kai ne ka ɗauke shi ma. Ma la ta ji mata abu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Ba zai amfane ka ba, ba abun da zai maka, baya ji baya gani, kuma ba zai amfane ka ba. La yadur, ba zai cuci, ba zai watan ba zai cuce ka ba, zai amfanar da kai ba. Duka me yasa kake bauta masa ya babana? Saboda Annabi Ibrahim ya samu abubuwa da yawa, ya zo zamani, za mu je gaba ne a karatu, ya zo zamani irin su suna maruzu, ya zo zamani na can inda yake magana a cikin na cikin suratul an'am ɗin nan da yake cewa wata
Ali Imran. A Bakara.
Baka ba Bakara ba ne.
A Bakara.
Al'am ne.
Da Shams.
Ne wata ka wuta da Allah ya Ibrahim da to kan wata ka wuta da din wata yake cewa inda yake ce masa min al-lafilina wa hadda hukum qala ta ana ce Allah nur is qala Ibrahim rabbi qala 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 wa wa bi qala inna sayati to duk dai.
Akwai ra'a Shamsa, ra'a kamar.
To wannan na Shamsu ne su ne nake magana su. To inda ya zo ya ce masa aka ya zo wajen masu buga falaki, masu abun nan, ya suka ce masa ai Allah sai ya ce wannan wata ko sai ya ce Allah wata, ana jira ana jira, sai ya zama Allah, sai watan ta bace, rana ta bace ko. To haka ya samu abubuwa da yawa har aka zo yanzu yana cewa babansa a cikin karatu ba lima ta abu ma la yasma wala yusi wala yakun ya kashiya.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ya abati kan ja'ani min al-ilmi ma lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Yace ya abati, ya babana, qad ja'ani min al-ilmi, qad ja'ani min al-ilmi, ya ce wani sani, wato ilimi na Allah, na sanin Allah, na annabtaka ya zo mini, ma lam yatika bi, wato ba taɓa zuwa maka da shi ba. Fattabi'ni babana, duk wannan biye-biyen nan, wannan gumaka da sauransu, ka bi ni in Allah da ilimin nan da na samu daga Allah zan baka shi, zan sa ka fattabi ni ahadi ka, zan shiryar da kai, za ka mu da mu zo mu shi a siratin sawiya, wato siratin mustaqim, a siratin Allah sai mustaqim tsaye.
Hanya madaidaiciya.
Insha Allah Allah ya tsaye da mu akan hanya mai kyau. Allah ya haɗa mu da Allah ya sa Allah ya datar da mu kan hanya mai kyau. Barkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana imani da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehi Allah ya saka masa da alheri. Allah ya ƙara masa rama. Barkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka jika iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka jika shehunan mu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Barkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan azumi da muke, Allah ya karɓa mana albarka da sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Aisha, Aisha.